Kuwa aka yi, sai da ya je ƙauyen ya sanar masa komai, sannan ya bada 11,000 a matsayin sadakinta, dan baya da ko sisi. Yana dawowa ya sauka a gidan su Zuhura, ya ta sa a ko malam ɗin yana zaure da samari biyu yana musu ɗorin karatu. Ya gaida shi ya samu gefe ya zauna. Malam ya ba samarin umarnin su dan bashi guri ya gana da shi Aliyu. Tashi suka yi cikin girmamawa suka yi wa malam sallama suka fita. Aliyu, bismillah. Tashi ya dawo kusa da malam. To dama magana ce nake ji jita jita ce wai za ka yi aure cikin watan nan, shine nake son jin gaskiyar lamarin. Haka ne malam, amma ya isa haka. Malam ya tare numfashinsa tare da faɗin, Karka ce komai, ai shi aure nufi ne na Ubangiji. Fata na dai Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin, malam ya faɗa jikinsa a sanyaye. Ka je ka, ba komai, zan sake neman ka. Babu ƙwarin gwiwa ya koma gida. Umma da ta ga yanayinsa ta tsorata sosai, tunaninta ko wata matsalar ce. Sai da ya bata labari sannan hankalinta ya kwanta, ta kuma tausasa shi akan in dai tana raye sai ya auri Zuhura. Da dare haka ya shirya ya nufi gidan su Zuhuran, ko da ya aika ta zo ma bata sauya a yadda ya saba ganin ta ba da kuma yadda suka saba hirarsa, hakan ya sa hankalin shi ya kwanta sosai. Tana kwanta akan gado tana ta juyi, tunani babu wanda bata yi ba. Raihan ce ta turo ƙofar ta shigo. Taflalle yarinyar nan a kwance yake ma Raihan. Dalla ki tashi, me ya hana ki shiga school? Wallahi ta za mu yi ƙarfe 2. Kin san yanzu ma muka gama lectures. Barista Sunusi ya ce mu yago paper mu rubuta test. Na samu na miki, amma kin san ta statistic dole ki zo ki idan kin fi ni iya calculation. Raihan, anya ko zan iya nutsuwa in yi? Saboda ni, saboda ina cikin cakwakiya. Ko kin san wani satin biki na? Dalla malama, ba na son wasa. Wallahi da gaske nake miki. Labarin yadda suka yi da Abba da Mami ta faɗa mata, sannan ta ƙara da cewa a tsorata nake Raihan. Gani nake tamkar mahaukaciya saboda Aliyu, na rufe idona na kasa janyewa Abba fashi yake da ni. Raihan ta dafa ta tace ki daure ki haƙura tunda kin ga Abba baya so Janan. Ni kaina wallahi bana son tarayyar ki da Aliyu. Me yasa? Ta faɗa cike da mamaki. Wallahi kawai zuciyata bata kwanta da shi ba. Ina son shi Raihan, dan Allah ki so abin da nake so. Wallahi ba zan iya rabuwa da Aliyu ba. Ban san wani so nake masa ba, amma a cikin jinina nake jin son Aliyu. Ajiyar zuciya ta yi ta ce Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ina yaya Fozani? Shiru ta ɗanyi sannan ta ce ta je Abuja gidan kawu. A'a, amma ba hutu suka yi ba? I, an tura ta research shine ta zauna a can. Amma ta ce min za ta dawo upper week. Ok, Allah ya kai mu, shirya mu tafi school. A gurguje ta shirya suka fita, sai da ta biya ta ɓangaren mami ta yi mata sallama sannan suka wuce, direba ya kai su. Bayan sun fito daga tas ne Raihan take ba Lubna labari lokacin suna tafiya za su je department su yi submitting wani file na Lubnan. Dariya sosai Lubna ke yi tana faɗin ita fa wannan kawar ta wasu take ta riga ni yin aure. Ita a dole sai ta yi gasa da ni, gashi ta ƙwace min kyakkyawan saurayi na. Janan ta ɗan doke ta a baya ta ce to shikenan, na fasa auren shi. Kin ga sai mu auri bestie mu biyu. Tab, wallahi ban yarda ba, kowace ta riƙe nata, ta faɗa tana yarfa hannu fuskar ta ɗauke da annashuwa. Ita dai Rehan san bata so dan gani take Janan ba ta dace da Aliyu ba. Ta fi dacewa da gidan hutu yadda take haka kamar a hure ta, ta san ba za ta iya jurar wahala ba. Kun ji wayata na ringing ban ma sani ba, muna ta surutu. Janan ta faɗa tana buɗe jaka za ta lalubo ta. Suna tafiyar wayar na ta ringing, ga jakar duk ta baza kayan makeup tana ta lalube. Sun zo dab da shiga kawai ta yi karo da mutum. Da sauri ta ɗago kai suka haɗa ido. A karo na biyu kenan, ya faɗa a zuciyarsa sannan ya sake kallon ta ya ce ki baki da hankali ne, karo na biyu kenan kina buge ni. Dan Allah ka yi haƙuri Yarima, Raihan ta faɗa. Ya kalli Raihan ya ce ke ce bakinta, ita ba za ta iya bada haƙuri ba ne, amma duk ɗaya ne, ka yi haƙuri mana, Lubna ta sake faɗa. Wallahi sai ta bani haƙuri da kanta. Kallon shi kawai Janan take cike da mamaki, shi ɗan gidan uban waye da za ta bashi haƙuri bayan a wancan karin haƙurin nata bai yi tasiri ba. Ji ta yi abin da ya faru ya dawo mata sabo. Ba zan ba da haƙuri ba, shi ɗan gidan waye? Wallahi bai isa bana bashi haƙuri idan yana takamar shi ɗan wani ne, ni ma haka. Kawai ba na son fitina, shi yasa a wancan karin ma ban ɗauki mataki a kansa ba. Raihan ta yi saurin rufe baki cike da tsoron abin da zai biyo baya. Matsowa yi dab da ita ya ce kina son sani? Tsaki ta yi ta matsa tare da bin gefen shi za ta wuce, ya fusgo hannunta ya dawo da ita. Yau zaki san waye babana. A'udhu billahi, dalla malam sakarin, ta faɗa cikin tsiwa. Dariya ya sake faɗin dole ya ki san babana. Ya fisge ta yana tafiya, su Rehan suna ba shi haƙuri bai bi ta kansa ba. Ita kuwa sai fusgewa take amma ya ki sakinta. Abin mamaki duk mutanen da ke gurin aka rasa wanda zai dakatar da shi. Bayan motar shi ya buɗe ya watsa ta ya rufe sannan ya shiga ya ja. Rehan ta dafa kai ta ce mun shiga uku Lubna.
A ruɗe Lubna ta ce, "Bara na kira nan ban mami na faɗa mata a sanarwa da Abba." A Lubna, hakan zai zama matsala, kin san dai su waye iyayensa shi ma. Ki dai bari mu ga yadda Allah zai yi. Idan mami ta kira ni ko ke, sai mu ce ba mu gama lecture ba ne. Idan dare yayi mu ce mun san ta tafi gida amma ba mu san inda ta tsaya ba, kar mu jawo kanmu da iyayenmu tashin hankali. Janan kawar mu ce, amma kin san matsayin ba ɗaya ba ne. To Allah ya tsare ta daga sharrinsa. Amin. A ɓangaren su Janan kuwa sai ƙoƙarin buɗe ƙofa take ta kasa. Cikin zafin rai ta ce, "Ina zaka kai ni?" "Zan kai ki ga waye ubana. Wallahi zan yi ihu in fasa gilas in tara maka jama'a idan baka tsaya na fita ba." Dariya sosai yayi har da buga stiyari ya kalle ta ya ce, "Kin ga sai in ce mahaukaciya na ɗauko." Ganin dai da gaske yake sai ta fara masa magiya tana roƙon ya ƙyale ta. Bai sake ce mata komai ba har suka isa wata unguwa. Haka wajen gari ne dan ba gidaje sosai. Abin ya bata tsoro sosai lokacin da suka isa ƙofar wani katafaren gate. Hon yayi aka yi sauri aka buɗe gate ɗin. Masu gadi biyun nan da suke bakin gate bata ga alamar wasu mutanen bayan su ba. Akwai tazara sosai tsakanin gate ɗin da manya-manyan ginin na gidan, har part uku duka bene ne. Fitowa ya buɗe ƙofar tana shirin fitowa. Ta ji ya sake fusko ta ya nufi ɗaya daga cikin part ɗin. Ramatu ya danna ƙofar ta buɗe ya ja ta suka shiga ƙofar ta mai da kanta ta rufe. A katafaren falon wanda ya matakar bata tsoro ya hankata ta kasa ya sunkuyo tare da riƙe haɓarta. "Kina son sanin waye ubana ko? Dan Allah kar ka cutar da ni, ka ji tsoron Allah." Murmushi wanda har suka bayyana haƙoransa tashi ya tare da faɗin, "Yanzu kika san Allah?" Jikin wani ɗin gilas durowa ya je ya buɗe ya ɗauko shisha, gabanta ya sake faɗuwa, zuciyarta ta tsinke lokacin da ta ga ya janyo center table ya aje ta akai yana zuƙa yana furzar da hayaƙin. "Ko zaki sha?" ya faɗa yana turo mata. Girgiza kai kawai take, lokaci guda hawaye na zuba a idanuwanta. Sai da ya sha ta ishe sa sannan ya tashi ya kalle ta ya ce, "Ki gama kukan ki goge hawayen ki, ki shafa hoda, ki gyara lipstick ɗin kan lips ɗinki, sannan uban nawa ya zo ki gan shi ko? Dan Allah ka yi haƙuri, kar ka ruguza rayuwata." Dariya ya sake yi sannan ya ɗauki jakarta ya fiddo wayar ta ya danna switch. "A kin ga miss call, bara na kashe kar a dame mu." Ya kashe wayar ya zura a bucket ɗin shi. Ganin yayi hanyar fita ya sa ta rusa uban ihu. Da sauri ya juyo ya ce, "Zaki lalata muryar ki fa, dan wallahi babu wanda yake jin ki daga Allah sai ni. In zaki shekara kina kuka da ihu babu wanda zai sani idan ba ya shigo ba. Dan haka ki sassauta wa ranki kar ubana ya zo ya ji muryar ki a dashi. Ki dan goga lipstick ɗin dan babu alamar kin shafa, duk kin goge shi da hawayenki." Da sauri ya fita, ta taso da gudu za ta bi shi, ƙofar ta rufe. Zubewa ta yi a gurin ta ci gaba da kukan da babu mai jinta. Sai da ta gama kukanta har ta gaji sannan ta duba agogonta ta ga ƙarfe 3:45. Da sauri ta miƙe tsaye tana goge guntun hawayenta, ga yunwa ga shi ko azahar ba ta yi ba. Kallon ƙofofin falon ta yi daban-daban, ga na katon dining area a gefe sai bene side biyu. To waye baban shi da har zai mallaki wannan kuɗin? Shin waye shi? Duk yadda aka shi ɗan gidan shugaban ƙasa ne, to amma ai na san 'ya'yan shugaban ƙasa, to ɗan waye? Gabanta yanke ya faɗi lokacin da wata zuciyar ke ce mata masu garkuwa da mutane ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo mami, ku cece ni. Wani sabon kuka ta rushe da shi lokaci guda ta nufi ƙofar da zuciyarta ta raya mata. Tana turawa ta ga wani falon ne amma bai kai wancan girma ba. Kallon falon kawai take tana jinjina irin dukiyar da aka kashe wajen ƙawata shi. Wasu ƙofofi ta sake gani, kai tsaye ta nufi wadda take facing ɗinta. Tana tura ƙofar ta tsaya ta zuciyarta cike da tsoro yadda ta ga ƙayatuwar ɗakin, ko bedroom ɗin mami da ya fi kowanne kyau a gidansu bai kai shi ba, ba za ta iya fasalta kyawun ɗakin ba. A hankali da ke tafiya tana ƙara kallon ɗakin, ƙofofi biyu ta sake gani a ciki wanda ta tabbatar ɗaya daga ciki toilet ne. Tana tura ta side ɗin dama ta ga ɗan ƙaramin ɗaki ne, ga ƙur'ani guda uku a mazaunin su, sai sallaya guda ɗaya mai matuƙar kyau a shimfiɗe kan lafiyayyen kafet, daga gefe kuma ɗan ƙaramin firij ne. Janyo ƙofar ta yi ta rufe sannan ta nufi ta left hand side ɗinta. Tana turawa ta ga toilet ne ma keke, shi kansa abin kallo ya zame mata duk da tana cikin tashin hankali. Alwala ta yi ta nufi wancan ɗakin da ta ga sallaya, ta shiga ta yi sallah sannan ta janyo Ƙur'ani ta fara karantawa tana kuka. Can ta duba agogon hannunta ta ga ƙarfe 5 har da minti 19. Na shiga uku, na san su mami suna ta nema na. Me bawan Allah nan yake nufi da ni? Ko dai daga sai kawo ni yayi yanka ni kamar yadda zuciyata ke faɗa? Tashi ta yi ta koma falon ta zauna, idan ta ya kankance, fuskar ta ta yi jajir saboda kuka. Har ta gaji da kukan ta daina, kawai ta zuba wa sarautar Allah ido. Ganin duhu ya dan fara ya ƙara tsorata ta tashi tana dan zagaye, ga yunwa na neman halaka ta. Kamar daga sama ta ga haske ya bayyana a gidan. NEPA ce ko janareto oho.
Ɗakin ta koma ta yi sallar magariba, ta duba firij ɗin, babu komai a ciki sai ruwa. "Wayyo mami, zan mutu," ta faɗa tare da sulalewa ƙasa ta limshe idonta. Kawai tana jiran Allah ya ikon sa a kanta. Gani ta yi ɗakin har ya fara juya mata, rabon da ta ci abinci tun jiya da rana. Mami na zaune akan kujera tana kada kafa, kallon Fahad ta yi ta ce, "Wai har yanzu bata ɗauki wayar ba? Ai a kashe ma wayar take tun ɗazu. Wannan wani irin shashan shi ne. Ta san za mu neme ta saboda yau aka yi za a zo a yi magana, gashi mutanen har suka tafi babu ita. Ina Aliyu ya tafi?" "Ya haƙura ya tafi shi ma tun ɗazu. Da nan ba ta da kirki. Mami, ki bar ni da ita, wallahi sai na ɓata mata. Gidan wa za ta je ta kai dare haka? Gashi har magariba ta yi." Sallamar Rehan ce ta dakatar da su. Bayan ta gaida su ta zauna ta ce, "Mami, na kira namban Janan tun ɗazu ba ta shiga ba, shine na zo na ga ko lafiya, saboda ta ce za mu yi magana idan ta koma gida." "To kin ga tun da kuka fita bata dawo ba, mu ma sai kira muke wayar ta a kashe." Mami ta yi magana. "Tun yaushe kuka rabu?" Muryar tana ɗan rawa alamun rashin gaskiya. Ta ɗan dage ta kalla Fahad ta ce, "Tun wajen 6, da yake yau sai 6 muka gama lectures." "To mami, maybe ta tsaya a wani gun, tun da yanzu 6:30, mu ɗan jira mu gani." "To amma me yasa ta kashe wayar bayan ta san za a neme ta?" Fahad ya sake jefo wa Raihan tambayar. Da kyar ta lalubo kalmar, "Ita ce man Aliyu na ta kiran ta, gashi muna lecture, shine ta ce ba za ta kashe. Idan mun fito sai ta kira shi. To maybe ta manta bata kunna ba. Ki ji wani shashanci irin na Janan, mu dai jira mu gani." Tana kwanta ta ji alamun an buɗe ƙofa, idan ta rufe take karanto addu'ar da duk ta zo bakinta. "Ba dai bacci kike yi ba? Ga babana ya zo." Jin muryar shi ne yasa ta yi saurin buɗe ido tare da miƙewa zaune. Manyan ledoji guda biyu a hannun sai dire mata. "Na san kina jin yunwa." Wani sabon kukan ne ya zo mata, ta haɗa hannunta tana faɗin, "Kai haƙuri don Allah. Kar ka cutar da ni, ka mai da ni gidanmu, na san ana ta nema na." "Zan mayar da ke, amma sai kin ci abinci sannan kin man abin da ya kawo ki." "Kar ka cuce ni dan Allah. Na miki kama da macuci?" Bata bashi amsa ba, kawai kallon shi take yana buɗe ledojin. Take away ya fitar ya buɗe shi, lafiyayyen shinkafa ne da coleslaw a gefe, sai ɗayan ledar da wani yogurt, lemuka, shawarma, pizza da kaji. Kallon ta ya ce, "Bismillah." Kai ta girgiza ta ce, "Na ƙoshi." "Baki son tafiya gida kenan?" "Idan na ci za ka kai ni gidanmu?" Har tausayi ta bashi, amma bai nuna mata ba. Kawai dai ya amsa mata da i. Gefe ya zauna yana kallon ta tana ta cin abinci. Ta ɗan ci da yawa sannan ta ce masa ta ƙoshi. "Okay," ya faɗa yana danna waya. Gani ta ya kara a kunne, gabanta ya ci gaba da faɗuwa. Saji ta ya ce, "Hello mom, ga surukar ta ki ku gaisa." Bai jira komai ba, kawai ya manna mata wayar a kunne. Da sauri ta riƙe tana ji ana ta hello amma ta kasa magana. Me yasa zai mata haka? Kallon shi ta yi ta ga ya haɗa hannunsa alamar dan Allah ta yi magana. "Salamu alaikum," ta faɗa a sanye. Daga ɗayan ɓangaren ta ji wata daddaɗar murya ta ce, "Wa alaikis salam ƴata, ya kike?" "Lafiya lau, ina yini, ya gida?" "Lafiya ƙalau ƴata." Shiru ne ya biyo baya sannan ta ji ta ce, "Ya ce min a poly kike ko?" "Eh." "Wani course kike karanta?" "Business administration." "Ok, ba course ɗin ku ɗaya ba kenan." "Eh." "To Allah ya taimaka, da fatan dai yana mai da hankali don na san Yarima akwai rashin ji. Baya yi, yana karatu sosai," ta faɗa tana kallon sa. "Ki kula dai ƴata, banda shiriri ta, banda biyewa abokan banza." "Insha Allah." "Madalla, yaushe zaki kawo mana ziyara?" Shiru ta ɗanyi kafin ta ce, "Duk lokacin da kuke so. Ai mu koyaushe ma muna son ganin ki, dan mun daɗe muna son ya fito da mata shi da ɗan uwansa sun ki. Amma ki mun alƙawarin da weekend zaki ziyarce mu next week." Jikinta a sanye ta ce, "Insha Allahu. Mun gode. Afna manta ba ki faɗa min sunan ki ba, kuma shi ma bai faɗa min ba." "Suna na Janan." "Suna mai daɗi, Allah ya inganta rayuwarki." "Amin," ta faɗa tare da saurin miƙa masa wayar. "Hello mom, hankalinki na san ya kwanta yanzu." Bata ji abin da ta ce ba sai maganar shi da ta ji ya sake faɗin, "Mom, ai a fili ma haka take. Mom, insha Allah shi ma akwai lokaci da izinin Allah." "To babu damuwa, bye bye." Ya katsa wayar, ita kam jikinta sai karkarwa yake. "Saura babana," ya faɗa yana murmushi. "Dan Allah ka yi haƙuri ka rufa min asiri." "Dama ai a rufe yake, kina nufin baki son ganin shi da sanin nasa?" "Dan Allah ka yi haƙuri ka maida ni gidanmu, amma da sharaɗi." A tsorace ta kalle shi ta ce, "Sharaɗi kuma wanne?" Kallonta shi ma yake yana shafa fuska ya ce, "Ya na ga jikinki na shaking tun kafin na faɗa miki?" Bata ce komai ba, idan ta yana gefe, amma tsoron ta ƙara daɗuwa yake. "Idan na kai ki gida za ki gabatar da ni gaban su mom da dad ɗinki na gaida su." A tsorace ta kalle shi, idan ta duk ya firfito, ta maraice ta ce, "Zan kai ka gobe, amma yanzu dare yayi, za a min faɗa." "Ok, ba damuwa, kin dai yi alƙawari ko?" Kai ta ɗaga alamar i. "Yawwa, mu je."
A mota suna tafiya kowanne ya shiru, ita tana tunanin ƙaryar da za ta yi wa su mami, shi kuma yana tunanin yadda za su karke da mu. Kin san me? Muryarsa ta daki dodon kunnenta. A tsorace ta ce a'a, dan a matakar tsorace take da shi. Zan faɗa miki dalilin da ya saka na yi wa mahaifiyata ƙarya da ke, dan kar ki yi tunanin ko son ki nake. You are not my type. Dan babu auren siririyar mace haka kamar ke. Sirantakar ki ta yi yawa, tausayi ma kike bani dan ba ma za ki iya zaman aure ba. Za ki yi ragwanta da yawa, ba za ki taɓa jurar ayyukan da matan aure ke sha ba. Na yi wa man ƙarya ne saboda hankalinta ya kwanta, don tun lokacin da ta rasu take damun mu akan mu yi aure, amma aure baya gaban mu ma. Kin san dalili? Bata ba shi amsa ba, ba mata kallon shi, ya san tana jin shi. Murmushi yayi a zuciyar shi ya ce, kina da aji sosai. A fili ko ya ci gaba da faɗin, mu biyu ne a gurin iyayenmu, dukkan maza ne. Yayana Adnan, sai ni Yarima Jalal. Na samo sunan Yarima daga gurin kakana, wato mahaifin mam, wanda ya kasance shine sarkin Bauchi. Shine ya fara kirana da sunan kasancewa ta ina da kasaita da isa da nuna izza tun ina ƙarami. Hakan ne yasa wasu mutanen suke kirana da Saraki, yayin da kakana Sarki Abdulrahman ke kirana da Yarima. A lokacin zan iya cewa rabin rayuwata a Bauchi nake, yayin da iyayena suke zaune a Abuja. Na samu tsangwama wajen 'ya'yan sarki don gani suke duk cikin jikokin shi ya fi sona, don ko yana faɗa ina gefensa. Hakan ne ya ja cece kuce har abin yana son taɓa zumuncinmu. Don haka Daddy ya ce a dawo da ni Abuja kawai. Babana shine minista na kuɗi a birnin tarayya ta Abuja, CBN. Muna da arziki sosai kuma mun samu gata fiye da tunaninki. Ni da Adnan dukanmu a US muka yi digiri ɗinmu, bayan mun kammala muka dawo ɗauke da kyakkyawan sakamako. Kwatsam bayan dawowar mu da wata 3 sai Daddy ya ce ya yi ma Adnan mata, diyar abokinsa mai suna Bilkisu. Kasancewar shi mutum ne mai haƙuri sai ya amince ba tare da ya musa wa Daddy ba. Ita kuma mom ta ce ba zai aure ta ba saboda yarinyar ba ta da tarbiyya. Faɗa ne ya kaure tsakanin Daddy da Momi, wanda har abin ya haddasa gaba tsakanin su. Ajiyar zuciyar da ta yi ne ya sa ya yi saurin katse maganar ya kalle ta, ya dai? Ba komai, ta bashi amsa a zuciyarta ta ce, present abin da yake faruwa a gidanmu. Shi kuma ya ci gaba da faɗin, Adnan dai ya ci gaba da ba mom haƙuri akan insha Allah idan ya aure ta za ta canza hali. Mom ta ce sam bata yarda ba. Haka dai kin san namiji ya fi ƙarfi a fannin 'ya'ya. Momi dai ba ta so, haka aka yi auren Adnan da Bilkisu. Ya koma Kano da zama saboda a can ya samu aiki a wani katafaren kamfani na motoci. Dan ya ce shi ya fi son ya gina kansa da kansa. Ni kuma Daddy ya sama min aiki a nan CBN. Amma ko a lokacin ba ni da niyyar aure, bar ni dai da wulaƙanta duk macen da ta ce tana so na. Dan dama na gaya miki ina da izza, gashi ba na jin magana. Kuma dama ni da Adnan Allah bai dora mana biye-biyen 'yan mata ba. Shekarar Adnan da Bilkisu biyu da yin aure Allah ya ba su haihuwa. Suka samu ɗa namiji, suka saka masa suna na Jalal, suna kiransa da Prince. Shekarar yaron 4 a duniya ya rasu sanadin rashin lafiyar da ya yi ta yi ba a san dalili ba. Sun je har Turai amma abin ba sauƙi, har dai Allah ya yi ikon shi akan yaron. Ni kaina sai da na sha kuka sosai kasancewar mun shaƙu da shi sosai, bare su iyayensa da suka haife shi. Ko shekara ɗaya Prince bai yi da rasuwa ba, ita ma Bilkisu ta fara rashin lafiya. Da sam irin wadda Prince ya yi, babu yadda ba a yi ba akan su je asibiti ta ƙi, ta kuma ƙi yarda dakto ya zo gida ya duba ta. Mamanta ta goya mata baya akan za su yi magani a gida. Shi ma mahaifinta ya zama tamkar mijinta, ce ya ce tunda sun ce a barta a gidan to a barta. Watan ta biyu tana jinya, ta rame sosai tamkar kwarangwal. A cikin wata na uku ta ce gagarin kuna. Idan kin ga yadda Adnan ya rame ya damu sai kin tausaya masa. Bayan 'yan watanni da rasuwarta, Daddy ya ce ya yanke shawarar bashi kanwarta. Adnan ya hangi irin rayuwar da suka yi da Bilkisu, kusan kullum cikin faɗa suke, zaman haƙuri yayi da ita. Ga kanwarta ta tafi ta buɗe ido da fitsara, ga gantali kamar Bilkis ɗin. Don haka ya ce wa Daddy ya bar shi a wannan karin ya zaɓi zaɓinsa. Nan ma rigima ce ta sake kacamewa a gidanmu. Momi har da tattara kayanta ta ce wallahi in dai ya auri Hajara to sai ta bar gidan, kuma sai dai ya canza uwa. Kwana 2 da faruwar abin muka tarar yayi wasiƙa ya aje akan shi fa. A wannan karon zai tafi nemo soyayyar gaskiya. Don haka idan ya yi musu laifi su yafe masa. Hankalin Momi ya tashi sosai, Daddy ko ya ce duk wanda ya sa aka yi cigiyar Adnan bai yafe masa ba. Haka muka zauna cike da jimami. Ni dai a cikin Abuja babu inda ban duba ba. Haka a Kano ma na tattambayi abokansa cikin sigar da ba za su fahimci guduwaye ba. Gidansa kuwa da na je a kulle, da alama ya sallami mai gadin sama. Kwatsam Daddy ya zo mana da labarin zai ba wa Hajara ne, ma'ana zai haɗa mu aure. Na kuwa buɗe ido na ce babu wanda zai min auren dole. Idan na shirya aure zan yi, amma ni zan zaɓo mata da kaina. Daga ni har mun abin mamaki yake ba mu.
Mun rasa wace irin aminta ce tsakanin Dadi da Alhaji Ibrahim baban su Bilkisu. Ganin dai ba yarda zan yin aure Hajara bai sa ya haƙura, ban yi auren ba, ita ma bata yi ba. Tsawon shekara 3 sannan Adnan ya dawo, ganin sa ba ƙaramin ɗaga mana hankali yayi ba. Yadda muka gan shi ya rame, ya ɗan yi duhu, ga gashi buzu-buzu ko ina a fuskarsa. Idan baka san shi ba za ka gane shi ba. Mun tsorata sosai ganin yanayinsa, amma kuma mun yi murna da dawowarsa. Dadi da kanshi yayi waya aka zo aka aske masa gashin, aka yi masa gyaran fuska. To mai saurare.